من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka. A yau muna ranar Laraba 25 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 18 ga watan Janairu na miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan halka, yau za mu tashi cikin littafin Khulasatu Nurul Yaqin, littafin nan nasirar manzon Allah. Abokin haɗinsa a wannan rana ita ce littafin Izziya, wanda lokaci ya bayi kowanne za a ɗan taɓa daga ciki. Ba wai dan muna karatu ne dan mun iya ba, a'a, ba wai muna yi ne dan mun iya ba, gwargwadon abin da muka ɗan sani shi muke bayani insha Allah. Malam ya ce me?
خلاصة السنة الرابعة.
Takaitattun abubuwan da suka wakana a cikin shekara ta hudun manzon Allah a Madina.
من الهجرة.
Daga hijira daga Makka zuwa Madina.
في السنة الرابعة.
Ka dai sani alagafata malam, a cikin shekara ta huɗu ɗin nan
حدثت غزوة بني النضير.
Yaƙin nan na Banu Nadir, waɗannan Yahudawa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koma Madina ya yi alƙawari da su ba za su yaƙe su ba, ba za su yaƙe shi ba, ba zai yaƙe su ba, ba zai taimaka a yaƙe su ba, za su taimaka a yaƙe shi ba. Amma ci gaban manzon Allah ya zama yana ɓata wa Yahudawa saboda hassadarsu da ƙiyayyarsu ga manzon Allah. Daman da munafukai dai da Yahudawa su ne mafiya cutarwa bayan hijira, kuma su ne masu cutarwa a cikin addini har yanzu, kamar yadda muke ta faɗa kullum. Duk wasu abubuwa da ake zuwa da su don a shafa wa addinin musulunci kashin kaji, a aibata shi a cikin zukatan mutane wanda ba san adalci da liɗifi na addini ba, a ɗauko abubuwa gawamir masu zurfin ba za a gane su da wuri ba, sai ya aiki da wato wasu abubuwa wanda zai zama laifi a zuciyar wanda bai san addini ba. Kamar yanzu a ce an samu ƙungiya a addini da sunan addini tana kabbara, tana kashe mutane, tana yanka mutane, so ake fa a yaƙi tunaninka a ce ai daman addini haka ya zo da shi. So ake zuciyarka ta yadda wannan abun babu abin da manzo Allah ya kawo, abin da addini ya zo da shi sai yaƙi. Shi yasa idan kana duba tashoshi na talabijin na ainihin wannan tauraron ɗan adam na ƙasashen Larabawa, akwai tashoshi da duk sanda ka kamo su zai wahala kai minti 10 ba ga gobara ta yaƙi, ta rugurguje-ruguje, ta bama bamai, ta harba harba tana tashi ba. Saboda me? Saboda ai an danganta wannan tasha ta ƙasar Larabawa ce. Abin da ake so jahili kawai yadda Larabawa ba abin da suka iya sai yaƙi, sai kashe-kashe. Shi yasa ƙungiyoyin nan na kashe-kashe, na yaƙe-yaƙe, na danne, a yanka, a kafirta, a shirkantar, a kashe, dan za ga ana ɗauko su ne daga ƙasashen Larabawa. Saboda wanda bai san addini ba daga nesa shikenan zai ce ai Larabawa haka suke. To in kuka ce Balarabe fa, babu wanda hankalinka zai tafi sai jagora. Shine jagora. Dan ya ce ahibbul araba li salasin li'anni arabiyyun. Ku so Larabawa saboda abubuwa guda uku. Na farko, saboda ni Balarabe ne. Wal Qur'anu arabiyyun, al Qur'ani Balarabe ne. Wa kalamu ahli jannati bil jannati bil arabiyyati. Ni arani uhibbul urba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansar li hubbil muzammil, inji Shi Ibrahim. Yace arani uhibbul urba, ni fa ina ganin kaina fa ina fa san Larabawa, wa sahaba jumlatan, da sabon Annabi kwata gaba ɗaya, wa alan wa ansaran, da alayan manzon Allah da mutanen Madina. Kamar ka tabai saboda ya ce li hubbil muzammili, saboda san Annabi. San Larabawa yana daga cikin soyayyar manzon Allah saboda dangin su ne. Yace wala siya mashaykhaini, Musamman ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Summa khalifatan yukanna Aba Amrin, sannan halifan nan da ake kiransa Aba Amrin shine Sayyidina Usmanu, wa sinwal mubajjili, da kuma iri ɗin nan sirikin nan na manzon Allah Sayyidina Ali kenan. To saboda haka Yahudawa da munafukan addini, munafukai na Madina sun ga ci gaban Annabi, su fito su ce su kafirai ne ba za su iya ba, akwai tsoro. Shi ko ba Yahudi yana da awar shi ne abna'ullahi ma, shi a ganin ba Yahudi shi dan Allah ne. Dan haka Yahuda suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne yayan Allah, mu ne musu Allah ya karyata su. To ba za su yi kasa a gwiwa ba, dole su dinga muhawala, suna ta faɗi tashi wani abu za su ɗauki hankalin wanda bai san tarihin addini ba. In an zo magana shari'a, duk adalcin da shari'a ta kawo, babu inda ake hari sai magana yanke hannu, nan ake hari. Yanzu an yanke hannun mutum, to kafin yanke hannun mutum dubun dubatan nawa ku kuma ko kashe har lahira. Yaƙe-yaƙen da ake da gobarar da ake a kama wancan a da sunan addini a kai kaza kaza, dubun dubatan nawa aka kashe har lahira, nawa aka kashe. Babu inda za su yi a dinga attacking ɗin gurin sai magana gado. Ya za a ce lirrajul misala zalin sayin, ya za a ce namiji an danne haƙƙin mata an yi waye. Ba za su kawo hikimar da take ciki ba, kuma sun sani. Saboda haka irin waɗannan abubuwa shine musulunci ya gamu da su, kuma sai an yi hattara ila mul kiyamati. Ba kowane abu Yahudi zai kama kai tsammanin na gaske ke ba, wani abu zai zama da sibar gyara. Haka shi ma munafiki zai zo da abu da niyyar taimako, ko gina masallaci, ko gina makaranta, ko tara kuɗi don a raba wa marayu, ko gidan ɗaurarru, abu na kirki za su rake da shi. In aradana illal husna, sai babu abin da muke nufi sai kyakkyawan abu. To ba lallai ba ne dan mutum ya zo da kyakkyawan aiki a ƙarƙashin kuma wannan abin ba wata da sisa yake so ba. Saboda haka shine dai maganar abin da ya afku a cikin shekara ta 4 ɗin nan, wanda a cikin rayuwar Annabi duka a ƙarshe ya Madina duk an gama da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka sai an yi hattara. Yanzu ka kula duk wanda ya abu wanda shari'a za ta ɗauki hukuncin kisa a kansa, kamar wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, ko hadisin nan da yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ida thalathin, as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Jinin mutum musulmi bai halatta ba sai dan abubuwa guda uku: bazawari, mazinaci, da wanda ya kashe a kashe shi, da wanda ya ridda. To riddan nan kuma tana nan da kashe-kashenta, ma'ana kashi-kashinta. Taɓa irdi na manzon Allah ridda ce, kisa ne. Da zarar za a kashe mutum ɗaya in yayi irin wannan abu, yanzu nan ƙungiyoyin kare haƙƙi za su yi tara, na gabacin duniya sai sun yi magana, na yammacin duniya sai sun yi magana, ta inda kuka sani ta inda ba ku sani ba, ta kunnuwan jagororin ƙasar ba su yarda ba. Ko an yanke wa mutum hukunci, gafna sai kamar zai sa hannu sai a ce an yi appeal, sai an yi kaza. Saboda mai? Saboda wannan mutum tun da shari'a yayi wa laifi, to saboda a kunyata shari'a alakace hancin koyarwar jagoranmu, abin da suke nufi kenan. Sai ga an jo an yi ta human right ne, wane ne, titar kaza akan mutum ɗaya, akan mutum ɗaya. Yanzu tun daga 2009 zuwa wannan shekara 2023, ba wani mutum da za a ce ya yi abin da yake shari'ar musulunci ce aka bi ta aka kashe shi a shari'ar musulunci, ba a yi ba. Hannu aka yanke na wani ɓarawo sai da aka dinga ce ku ce akai a jihar Zamfara, hannu kaɗai. To amma su a cikin da sisar munafukai na addini da Yahudawa kafiran duniya, mutum nawa ne a cikin wannan kutun gwilar aka kashe tun daga ta cikin ƙungiyoyin addini? Mutum dubu nawa kashe mana tun daga lokacin da harkar ƙungiyoyin kisan nan ta fito? Ai ba su lissafa ba. Mu ba ma kula da wannan, ba za su lissafa ba. Banda za a je a jefa bam a masallaci, a asibiti, a kasuwa, a coci. Kwanan nan wani limamin coci aka kashe. Wace ka kashe shi? Baka kira shi ba. Annabi zaman lafiya ya zo, amma duk da sisa ce saboda haɗa faɗa, a tare a mota a banka mata wuta da fasinjojin gaba ɗaya. A je gidan masu manyan laifuka inda suka kakkashe mutane suka yi waye, sai a je a garar da aftar wa kaga sun da gari kenan. Dan wani ya gagare ku a unguwa ko a gari, a rasa yadda za a yi da shi, an je an kare shi a can, shikenan an je an fasa gurin, an kakkashe ma tsaro, kowa ma ya fita. Kaga san dawo cikin jama'a kenan. Shine haifar da barna. Idan an ce su ji tsoron Allah ta inna ma nahnu muslihuna, ai gara muka zo. To.
Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa masoyin manzon Allah ya tsaye kula, ya kula da ƙaunarsa ga annabi da salati ga janabi na sayyidina Rasulullahi, da gaskata manzon Allah, da gaskata shari'arsa ta abin da ka gane ta abin da baka gane ba. In dai shari'a ce tace kara za a yi, to a cikin wannan abin akwai gyara. Walakum fil qisasi hayatun, Allah ya ce a cikin qisasi akwai rayuwa. In mutum ya san in ya kashe kashe shi za a yi, wani zai yi tsoron ya raya, ya ji tsoron in fa ya kashe wani shi fa tafiya zai, to sai ya raya kansa, ya ki ala wancan. Amma duk wanda ba ta yau kaji an kashe kaza, ka je kauye kaza a fasa su, a ƙone su, a kore su, kuma abin di aka zo aka jefo mana shi nan ɓangaren. Laifin mu musulunci, laifin mu arzikin da Allah ya ba mu, noma ne, kiwo ne, arzikin da Allah ya je a ƙarƙashin ƙasar mu, laifukan mu kenan. To duk waɗannan abubuwa guda biyun nan, munafukan cikin mu masu rigar addini, domin musulmi zai iya zama musulmi amma munafiki ne, saboda duniya a haɗa komai da shi. Kaga mutum kamar ya san addini amma makiyin addinin ne kuma. Kuma abin ya shiga cikin wato ɗabi'un wasu da yawa daga cikin mutanenmu sun sha ɓarnas, ba ma za san a tattauna ta. Su an suna gani a daidai wannan fatawar daidai ce, kana fara kawo matsalan ma sun ce ba da su ake ba, kuma su da su ake. To Allah ya tsare mana addinin mu. Yawa annabi ya sha gwagwarmaya, gashi kaibi hayatihi ta kare, amma annabi sirrin sananan ila yawmil qiyamati. Kullun annabi sabo ne, kuma kullun gamuwa yake da waɗannan masu dasisa. Allah ya ba mu daga sharrin Yahudawa da munafukai da duk wani sharrin mai sharri alfarman manzo Allah. Saboda haka Banu Nadir sun warware alƙawura. Khana Nadir, Banu Nadir sun yi barna, daga ƙarshe ma an kore su daga Madina. Na'am.
Qabilatun min al-yahudi.
Kabila ce daga Yahudawa, ala gafarta mala.
Khanul uhuda.
Na'am.
Khanul uhuda.
Khanul uhuda.
Na'am.
Sun ha'inci alƙawura, kamar jiya ka ce ubuda ai a farko. Uhuda sun warware alƙawura. Alƙawari ake da su za a zauna lafiya. Annabi bai zo ya ki kowa ba. Cewa ran ya gaya mana wannan. Yana cewa annabi bai yaƙi kowa ba. Ka'ibun alilun sha'ibun mutammisun liyin sara dinan la yuridu qitala li'anna an-nabiyya la Hashim ad-dahr ma ghadha bala sadda udwanan wa radda balala. Annabi ba Hashim bai yaƙi kowa ba, barna yake toshewa. Sai duk yaƙoƙin da muke karanta zaka ji an ce a shekara ta kaza an samu labarin ɗan ƙabila kaza jagora yana shiri ya zo yaƙi annabi har gida. To sai ya bari shi annabi? Kana ji kana zaune sai ka bari? Yace ya samu labarin wasu suna shirin suna tare mutane a wasu garuruka, suna dukan suna ƙwace kayayyakin su, sai annabi ya shiri a kansu. Amma shi ba farko shi ya ce zai yaƙe su ba, annabi bai zo ya yaƙi ba. Yawa sai idan ya kaɗe wata fitina, dan ya kaɗe wani sharri. To kaji suka warware alƙawura.
فحاصرهم الرسول.
To annabi sallallahu alaihi wasallama sai je ya tsare su kuwa.
وأخرجهم من المدينة.
Ya fitar da su daga Madina, su fita daga garin. A to ka bari ƙwaro ya ƙware ka? Ai da ƙwaro ya ƙware ka gara ka ƙwaru ƙwaro. Haka ba haushe ya ce ai.
وفيها حدثت غزوة ذات.
Wannan fa a taƙaice kawo a cikin shekara ta huɗu dai yaƙin nan na zatu riƙa ya abku. Na wato saboda wahalar tafiya an ɗaura tsimmo kara a ƙafa. Ana bin annabi cikin zafin garjin rana cikin jaziratul arab cikin duwatsu saboda soyayya su ga annabi. Su kuma munafikai irin wannan latan firu fil har suke cewa ku zaman ku a gida. Su Yahudawa suna kiyayya, munafikai kuma suna sabatai din annabi, suna kafar ungulu. Na'am.
ولم يكن فيها حرب.
Ba fafata ba a ciki.
بل فيها نزلت صلاة الخوف.
A cikin wannan ainihin shekara ne sallar tsoro ta sauka. Abin da sallar tsoro tana da hikimomi da yawa, bayan ma a aikace ɗinta ya ake yin ta, mun faɗi wannan. Amma musulunci na nuna mana kullum ana samun tajdidin hikimomi gwargwadon yadda al'umma suke. Me hikimar da za mu fahimta cikin sallar tsoro? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi azahar da sahabbai. To bayan yayi azahar can makiyan sai suka ce ai da sun sani da lokacin da annabi suka zo suna sujjada da ruku'u sai su afka musu a sallah. To kafin la'asar Allah ya turo mala'ika Jibrilu.
A canja, tunda suna da wata dabara, dan wani ya ce ai akwai wata nan gaba, tunda ai tsakanin azar da la'asar ai ba nisa da yawa. Yace ku kwantar da hankalinku, ai za su zo wata, to za su yi shiri. Sai Allah ya sauka ya ce to ba za a yi sallah gaba ɗaya ba, rabi su yi rabi suna gurin yaƙi. A nan ane mana bayani duk lokacin da al'umma ta canja ta wasu hikimomi, to kuma ku maza ku samu dabaru da fikira ta ilimin da suka bi, ta dabarun da suka bi, sai ku bi ta daidai wannan gurin. Suna canjawa ku canja. Ai ƙwaro ma canja, ɓera ai da tarko ƙarfe ake kama shi, bai waye ba, ai waye waye da aka samu tsawuri, to shi ma sai ai gaba. To balantana ɗan adam, abin da muke nufi a nan, musulmai kan su tsaya akan usulubi ɗaya. Ba a san mumini ya tsaya akan usulubi na hikima ƙwaya ɗaya. A'a, yanda zamani ya juya haka zaka juya kai sar da saƙon addini. Da su Shehu Atiku, su Shehu Tijani bin Usman, su Shehu na Kafanga da sauran ire-iren su, lokacin su zuwa ake har zaure a ɗauki karatu, wasu ma ko rikodin ba a yi. Daga baya ne aka fara rikodin, zaka ji kamar tafsiran Shehu Man Tijani ana sawa. To a lokacin wani in yayi littafi ma kafin a buga dogon lokaci ne, kafin a buga littafin. In an buga littafin kafin ya je garuruwa dogon lokaci ne, kafin a karanta dogon lokaci ne. A zamani ya zo ya ci gaba, aka sami 'yan zamani su yi karatu su ɗauka a kasa su dinga bin ma'aikata gida-gida suna ba su majjanan, wato kyauta, saboda su yaɗa addini. Malaman mu su ma da aka yi tafiya kullum an yi taro za a dinga kalubalantar juna, jama'a ina kasa kasan ku, ina Palestine ku, sai an je Iran about ko Jackson za ku ga kasa kasan suwana suwane, Palestine na suwana suwana. Allah ya ce, ma'ana Allah yana da lisanin hali, kuma an ba ku dama, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Wancan zamanin Shoman Tijani sun yi bakin ƙoƙarin da suka yi, amma a kwanan nan 'yan shekaru duk sanda muka je wani majalisi na 'yan uwa, abin da za a tashi a ta kalubalantar mu, ba a yaɗa karatuttukan mu, ba a nashara karatuttuka, a kasa-kasai ne, a wane ne, muna faɗar 'yan uwanmu ɓangaren hagunmu, 'yan uba, su ga yanda suke, ga yanda suke, a ko ina sun nashara. Shin abin sai nashar da kansa ne, ba mutum ne ya nashara shi ba? Mu a cikinmu babu ƙwararru, babu malamai, babu masu himma da za su dinga nashara nasu, ba riya ba ce. In dai irin shehannanmu za su yi littafi a ce annashiru mai nasharawa wane, ko wannan littafin talifin wane ne, ai wani har da hotonsa ma a jiki, wane ya yi littafi, ai ba riya ba ce, ga littafinsa, ga sunansa, ga hotonsa. Akwai a jikin littafin Shehu Ibrahim, akwai a littafin Shehu Malam Tijani, akwai a littafin Shehu Malam Atiku, da irin jagororinmu duk in sun yi waɗannan littafai sai an ce wane ne yayi, ga hotonsa, in ka san ka gani littafin shi yayi, saboda kar ka saki abu babu alama. To na baya suka zo waɗanda suke kayakan mu suka tashi rarraba kasa-kasai, rarraba Falastini, rarraba wuraren karatuttuka, ake ta cewa miyi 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 miyi, abin da ake nema almuhim tsarkin zuciya, algaba ta malam. In dai dan Allah kake to ka sha. In dai dan Allah kake, amma wai dan baka yi ba, kai kana nufin dan Allah kake, cutar da addini kake. Kana cutar da addini ne. Shaykhul Islam ya zo ya nashara abubuwa. Abinda nake so ka almuhim juyawar zamani. To yanzu maganan ma cewa a ran about ko a junction ko a wani guri ko a kasuwanni ana sai da plus CD din suwa na suwa ne, ku kun zauna kuna ta korafi za ku yi, za ku yi, za ku yi. To sai dama ta zo ɗauka yanzu, turawa yanzu. Ba da idan aka ɗauka sai aka yi shi ƙofar Wambai, kwana ake ana recording, kwana ake. Wani in ya kai aiki sai ya sati ba gama ba. Amma yanzu ture ka za ɗebe kwai. Wannan karatun da muke kafin a jima ya tafi duk inda zai je duk duniya. In live ne ma kuma kai tsaye ake kallon al'amura. To saboda aka ƙalubale ne ga al'umman mu, zamani ya canza. Ta ina tsofaffin littattafan nan, tsofaffin fahimtar nan ajiyayya, ta ina kuka sarrafa ta kuka mai da ita ƴar yau, kuka tura wa ƴan yau ɗinku? Gaba ta wuce fa bayan adda saura. Sai Shehu Tijjani sun yi iya nasu da littattafansu, yanzu zamanin namu ne na kaidu hayatina. Shi yasa mu akan irin wannan isarwar da muke, babu gudu babu ja da baya, ya rage naka. Ya rage naka. Da kafin ƙasar a buga kamar faɗa, kafin a kai shi, kafin a ina, amma yanzu duk ba haka ba ne. Yanzu duk karatukan da ake turawa ake sa a gidajen rediyo, Mu wani lokaci a zawiya zani ko a gida zani ka tura ne abin shikenan, baka hau mota ba, bai hau mota ba. Saboda haka irin wannan rayuwa ta manzon Allah daman dai a cikin ta komai yake, suna canjawa ya canja. Shikenan aka a gurin yaƙi aka saukar da salatul khawfi. Da ka ga mutum zai cuce ka ta wata dabara, yi maza rikide kai maganin wannan dabarar. Shine magana salatul khawfi ai. Ba cutar musulunci za yi ba? A azhar suka ce sai la'asar ta yi, kafin la'asar ɗin Allah ya canja. Sai ce a ba za a yi gaba ɗaya ba, ko rabu gida biyu. Har ma a gurin yaƙin a cikin zurar tauba yana cewa bai dace ga mumini su fita daga Madina gaba ɗaya ba. Liyanfiru kafa ɗin nan nake son kama. Bai dace ga mumini su tattara a guri ɗaya ba. Ko a sana'a bata kamata duk al'umma musu iri ɗaya za su yi ba. Ko a ilimi na duniyar a ce duk fanni ɗaya kuka yi, ko a'a wannan yi nan, wannan ya kama nan, wannan ya riƙe nan, wannan ɗan kasuwa ne, wannan soja ne, wannan immigration ne, wannan custom ne, wannan mai kamo kifi ne, wannan mai sayan kifi ne, wannan dabbobi yake saiwa, wannan gona yake shiga, wannan kaza yake. Haka ake so a yi a kowane abu. In ba haka ba ka tare a guri ɗaya shikenan an gama da. Allah ya saukar da wannan ya ce a canja, kuma aka canja. Salatul khawf tana nan ila yawmil qiyamati. A wannan shekara ta huɗu ne.
ورخصة التيمم.
Da kuma sauƙaƙa taimaman makanta a wannan shekara ne, a dalilin sai da Aisha. Eh, a kanta aya taimama ta sauka. Yawa, dan a nuna ma ƙarfin gidan annabi, ƙarfin sirrin annabi. Kai an cusa ma kiyayya ga matar annabinka, babarka, uwarka kake kiyayya, kaga ka fita. Dan kai ɗanta ne ba za ka zage ta ba, za ka mata shari ba. Ayat taimama tana nan ila mulki ya mata a dalilin sai da Aisha ta sauka.
وفيها حدثت غزوة بدر الآخرة.
Kuma a shekara ta hudun ne dai Badar ta ƙarshe aka gama ta a shekara ta huɗu, amma Badar ta farko, Badar ta tsakiya, Badar wadda aka samu nasara, al-Badar kubra, ita a shekara ta biyu ne. Amma ita wannan Badar ta ƙarshe, domin Badar ɗin kala uku ce, akwai ta farko wadda ba ita ce aka yi nasara ba, ta tsakiya ita ce wadda aka yi ta a cikin watan Ramadan shekara ta biyu da hijira, ranar 17 ga watan Ramadan. A nan Allah ya ba da nasara, wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Shekara ta biyu kenan ita wannan Badar, amma wannan ta ƙarshe a shekara ta huɗu ce. Gurin ake nufi shine Badar din.
ولم يكن فيها حرب.
A cikin wannan Badar din ta ƙarshe ba a fafata ba.
وفيها توفيت زينب.
A cikin da shekara ta hudun sai da Zainab ta yi wafati.
زوج الرسول
Matar manzon Allah Zainab bintu Khuzaima ce, ba Zainab bintu Jayi ba.
وفيها توفي أبو سلمة.
A cikin wannan shekara Abu Salama ya yi wafati. Wannan kulasa ce dan an karanta karatun. Eh, za a ji kaman maimai ake, ba maimai ba ne. So ake ɗalibi ya riƙe abin da aka yi.
ابن عمة الرسول.
Dan ammar manzon Allah.
وهو أخوه من الرضاعة.
Kuma ɗan uwan annabi ne na shayarwa.
وفيها ولد الحسين.
A cikin dai wannan shekara ta huɗu aka haifi Hussein, Sayyidina Hussein, dan jika manzon Allah, kuma dan annabin ma. Dan ya ce kowace an aurar da ita, ‘'ya'yanta na wancan gida da aka aurar ne, banda sai da Fadima, ‘'ya'yanta ‘ya'yana ne.
وتزوج الرسول صلى الله عليه
A cikin shekarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyida Ummu Salama.
وفيها أمر زيد بن ثابت.
A cikin wannan shekara manzo Allah ya umarci Zaid dan Sabitu ya je koyo karatu a jami'a ta koyan karatu, ya je kwana 15 ya zama farfesa ya dawo.
أن يتعلم
Mun yi wannan maganar. Dan da ma muka karanta shi, ina je ran Lahadi ne muka yi wannan karatun. Dan da na je wata sauka Qur'ani ma sai da ne lacca akan wannan. Da ne suka yi ta mamaki. Eh, wani ne yayi jawabi cewa magana karatun boko yana dai zaburarwa ne akan harkar ɗalibai na karatun addini. Ya kyakkyawan bayani. To amma saboda shi jawabin kana yin sa wani sai wa abun gurguwar fahimta. Domin yayi bayani ne akan kulawa da ɗalibai. Kulawa da ɗalibai na addini da malaman koyar da addini kamar malaman Islamiyya da malaman allo, sai yake amma ga mutane nan a makarantun naziri ko irin makarantu ɗin na special da ake yi.
Waɗannan makarantu da ake su private school, irin kuɗaɗen da ake bayarwa. To sai na ga wasu kaman jikinsu ya ɗan yi sanyi, shi gaskiya ya faɗa, kuma jawabin ya yi daidai nasa. To da aka gabatar da ni akan jawabinsa sai na ƙara bayani, na ce lallai lallai malaman addini sai an kula da su, malaman islamiyya, duk wanda ɗansa yake so ɗansa ya samu karatu ya samu albarka, to sai ya yi hidima ga malami. Sai na kawo wannan baiti na cikin ta'alimi, ra'aitu a haqqal haqqi haqqal muallimi wa awjabahu hifzan ala kulli muslimi, laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatu li ta'limi harfin wahidin alf dirham. Akan sa ne bayani, nace ai malami ba wai ka bashi sadaka ba, dan girmamawa hadiyya aka ce idan malami ya sanar da kai harafi ɗaya a addini, alif, hadiyarsa ba fa kuɗin sa na biyan malami ba, alfa dirhamin, a baki dirhami 1000. Duk malamin da ya koya ma harafi ɗaya to ya cancanta ka kai masa hadiyya in dai kana neman albarka, dirhami 1000 don girmamawa, karama wata don girmamawa, ba fa biya kai ba. Sai na ce to nawa ne dirhami 1000 a lokacin? Ran Lahadi ne wannan, amma na san ba su ɗauka ba. Na ce dirhami 1000 nawa ne yanzu? Dirhami 200 dai, dirhami 200 kaɗai ba dubu ba, shi ne daidai da 2,234,000 da naira 400 ne da 80, dirhami 200. To kaga kenan wanda ya karantar da kai alif a biya, ma'ana a karramawa a addinance, a addini inda biyan za a yi, inda yin za a yi, idan mutum ya koya ma alif, to kuɗin ya kama naira 11,170,000 da 172,000. Naira 11,172,000 kuɗin alif, ba fasaya ba, hadiyya miliyan 11. To gobe idan ɗalibi ya dawo a wancan karatu na talim ya koya ba, aka ce ka riƙe ba, e, to sai a sake ajiye wannan malamin miliyan 11 da 172,000 da naira 400 ma, da naira 400. To kaga in haka ne, ai ɗalibi yanzu mu aka mana mu koya masa ma iya alif da baɗin iya rana biyu, in ya so sai mu tura shi wata makaranta kuma, ko kuwa? To sai kaga wannan girmamawa ce ga malamai. Na ce to amma ƙin yi wa malaman addini hidima yana daga kutun gwila da tura mulkin mallaka masu kai. To hakan ba za ta sa mu ce kar a sa yara a boko ba. Lallai a sa yara a boko. Na ce ai mu ba za mu ce mun yarda da cewa Boko Haram ba, domin Boko Haram an kalli ɗabi'unmu ne ba ma son karatun boko mu 'yan arewa. Na yi bayani a nan nan makwanaki. Sai aka shigo mana da dasisa a ce Boko Haram, a'a, rayuwar mu ake so a haramta, jin daɗin rayuwar 'ya'yanmu da jikoki ake so a haramta. Na ce annabi ya tura Zaidu ɗan Sabit ya je ya karatun Yahudawa, kaga halaccin boko halal kenan. Eh, a je a karanci wani karatu saboda wakilcin al'umma. Zaidu ɗan Sabitu yana daga cikin hafizan Qur'ani dama, kuma shine sakataren annabi. Gifted ne da ya tafi da izinin annabi da himmar da ya sa a cikin zuciyarsa shi Zaidu ɗan Sabitu, kwanansa 15 ya zama farfesa a wannan fannin. Ya dawo ya ce da manzo Allah duk abin da za su rubuta na san shi. Kaga aiki da gamawa kenan. Kaga a ciki da akwai karatuka da yawa. Yawa ba wai kalubalancin wancan jawabin malamin akai ba, a ƙarin bayani akai. Yawa in an kai yaro makaranta lallai wajibi ne ga iyaye su kula da malaman islamiyya da malaman allo inda 'ya'yanka suke. Sannan kuma can in ma ba a ce kai ba, sai dai in ba za ka kai ba. Ai ba sai an ce kai ba. Rana sati ɗaya biyu ba kai ba sai a koro ma ɗanka. Amma addini ne malaman nan ba da a'a dan Allah ake, biya ake. Addini hidima ake masa. Addini hidima ake masa. To wannan dai shine a taƙaice magana Zaid dan Sabit. Eh, shine ko? To wannan iya gwargwadon karatun cikin kulasa kenan. Za mu duba ita littafin Izziya ɗin gwargwadon iko insha Allah.
Bismillahir Rahmanir
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu Izziya za su iya duba shafi na 9.
Fasulun.
Rabewa insha Allahu.
ميتة الآدمي غير الأنبياء
Mataccen mutum in dai ba annabawa ba ne Najasa ce, amma wannan magana ce mai rauni.
نجسة.
Malamai sun raunana wannan magana. Har mai sharhi ya raunana ta dama. Mutum in ya mutu ba zai zama najasa ba, saboda yana da karama, wa laqad karramna bani adama, girmama dan adam. Domin a wannan fatawar da malam ya kawo a nan, idan mutum ya taba gawa ko yayi wankan gawa, to wajibi ne sai yayi wanka. To shi ko wanka bayan wankan gawa baya daga cikin wajiban wanka, baya daga cikin wankan wajibi. Saboda haka wannan magana cewa dan adam ka taba shi ka taba najasa in ya mutu, to ba wannan magana tana da rauni. Alkamalu lillah.
وكذا
Na'am.
وكذا ميتة ما له نفس سائلة.
A baya an ce mataccen abin da jini baya gudana a lokacin da shi wannan ƙwaro yake raye. Mun kawo magana kiyashi, tururuwa, hasken keso da kudan da kuda makamantansu. An gane ko? Da muka kawo wannan cewa mataccinsu ba najasa ba ne. To idan kuma ita shi ƙwaron wanda jini yake gudana a jikinsa, to shi kuma kaga kenan opposition ɗin ɗaya karatun kenan ai. Ka koda bai kawo wannan ba mun gane misali, amma malam ya sake kawo shi nan ne tunda an ce mataccen ƙwaron da jini baya gudana a jikinsa ba najasa ba ne. To ashe mataccen ƙwaron da jini yake gudana kuma a jikinsa, shi kuma me najasa ne. To amma malam ya sake kawo shi nan, duk da yake ya san za a iya fahimtar mafhumul mukhalafa a cikin maganarsa, amma dai duk da haka saboda koyarwa dalla dalla sai ya sake kawo to wanda jinin yake gudana shi kuma najasa ne. Shine wa kaza maitatu malahu, can ce mala nafsa lahu sa'ila, nan kuma malahu nafsun sa'ila, abin da yake da gudana jini a jikinsa. Duk wata dabba ko wani ƙwaro wanda jini yana gudana a jikinsa, ma'ana yana rayuwa da jini ne, to mataccensa najasa ne. Da mun faɗa ke shi yanzu ai babu jini a jikinsa, kaga shi wancan baya nan kenan. Na'am.
كالقملة.
Kaman kwarkwata alal mashahuri, abu sannan hukunci sun ce kwarkwata jini yana gudana a jikinta. Kwarkwata ita ce qamla, wal qummala wadda fadi'a waddama ayatin mufassala. Wata jarraba ce da aka yi bani Isra'ila. Qummala jam'in kwarkwatoci ne, qamlati kwarkwata. Na tabbata dai an san kwarkwata, yadda yake dai zamanin ta yayi nisa da ƴan mata suke kwarkwata a kansu, ƴan matan da kwarkwata. Yanzu wata yarinya ma bata san kwarkwata ba sai dai suna. Har maza da suna kwarkwatar a wandunansu, a ɗan kamfansu, a gajeren wando, a waye. Wani sai an dafa ruwan zafi, sai an dafa ruwan zafi ya tafasa sai a jefa wandon. Wani kuma sai rana ta rana sai ya je ya shanya kayan a rana, rana ta karkashe kwarkwata ɗin. Amma wata ta riga ta yi kwai, wannan kwan shi zai zake yin kashewa. Zamani ne, Allah ya kori wannan. Allah ya raba mu da kwarkwata.
والبرغوث.
Da kuma ƙazuzumi da wata Hausa, ni wannan Hausa daidai da yake karatun asali a gurin bazazzagi aka yi shi, ko da yake bazazzagin na lafiyan bare bare ne, Allah ya saka masa alheri, Allah ya da masa rama. Shehu ma sabu baba kenan, Allah ya masa rama, Allah ya barkanci gidansa. Ƙazunzumi mu a Kano kuɗin cizo kenan, shine ƙazunzumi. In dabnul qasar, nan ga dan qasar.
إن دفن الكفار. وما أبين من الحي.
Wannan kenan kaga maganar an yi maganar kwarkwata da ƙazunzumi, kwarkwata da kuɗin cizo, duka sun yi mu'amala da ɗan adam ne. A baya an yi irin kuɗin cizo, an yi abubuwa fa da yawa, yanzu zamani ya tafi, irin su kuɗin cizo, irin su kwarkwata, irin su kurkunu, irin su tsutsa a ɗakin saurayi, gwauro ko tuzuru, sai tsutsa tana shan jini. To duk yanzu dai Allah ya maganin abin. To sai kuma ya ce wa ma ubina min al-hayy aw al-mayyit mimma tahullu al-hayatu kal qarni wal azmi wal zufri wal jildi najisun. Karatu ne wannan mai zaman kansa. Wato duk abin da aka nisantar da shi daga rayayye ko matacce wanda rayuwa tana sauka akan abin, kaman ƙaho Kaman ainihin ƙashi, kaman farce, kaman fata, najasa ne. Duk wani abu da aka nisantar da shi daga rayayye ko matacce, ya kawo ƙaho, ƙashi, farce, fata, najasa ne. To har gashi, gashin nan na jawaska, karan jawaska, shi karan jawaska shi ma najasa ne. Ko? An gane yayi. Yawa. Jawaska wato a nan bari mu koma kan fiqhun. Duk da lokacin mu ya riga ya nisa. Cewa ma ubina min alhayy, abin da aka nisantar da shi daga rayi. Awil mayyit ko matacce. Sai ce amma fa min ma tuhullul hayatu, abin da rayuwa take sauka a kansa. To kamar yaya? Abinda in an taɓa shi a lokacin da wannan mataccen yake, da yana raye zai ji zafi, to wannan abin najasa ne. Yanzu misali idan saniya ta mutu, da za mu zo mu je can ƙarshen jelarta wannan izga mu sa almakashi mu yanki wannan gashin jelarta, ko kuma ƙahonta ya yi nisa sosai ya yi tsawo inda za mu je mu ɗan yanki wannan ƙahon, ko kofatanta ya yi zaƙo-zaƙo inda za mu je mu ɗan yanke kofatan da koda tana raye ba za ta ji zafi ba, to wannan abin ba najasa ba ne. Abin da duk aka ɗiba daga cikin matacce ko rayayye wanda da mataccen yana da rai zai ji zafi, shi mai ran in shi aka ɗebi abin daga jikinsa zai ji zafi, to wannan abin najasa ne. Amma idan mun kaddara wannan abin ba zai ji zafi ba shi mai ran, to wannan abin ba najasa ba ne. Yanzu mutum, bari mu zo akan mutum. Yanzu idan da mutum zai tara suma masu aski ya zo su aski, su rage suma da almakashi ko da kilifa, a lokacin da suke rage gashin baya jin zafin cizga, to wannan gashin ba najasa ba ne. Farce da mutum ya miƙa ya yi zaƙo-zaƙo aka yanke iya inda ya mutu, to wannan iya inda ya mutu ba najasa ba ne. Amma da mai yankan farce kawai ya duma muso cikin jini ta kai, to wannan da ya faɗo da jinin wannan shi najasa ne, saboda da rayuwa ta sauka a jikinsa. To haka karan jawaska, karan jawaska gashin kaza ake nufi. Gashin kaza, idan kaza ta girgiza, ai gashinta yana zubowa. To wanda ta girgiza gashinta ya zubo ba najasa ba ne. Kazar da ta yi girgiza gashinta ya zuba, don ka ɗebi wannan gashin ba zai zama najasa ba don an yi ibada yana jikinka. Amma da za ka zo ka kama kaza ka cizga, to wadda ka cizga za ka ga da za ka zo za ka matso ƙarshen wannan gurin za ka ga jini. To daidai wannan jinin shi najasa ne, shi ne jawaska, karan jawaska kenan. Gashin kaza, agwagwa za ta shiga, talo-talo zai shiga, ɗawisu zai shiga, da duk wani abu mai gashi. Saboda mai saboda wancan ai tahullul hayatu, rayuwa ta sauka kai. Amma sai ka kaddara abin da wannan gashin kaza gashi dogo ne, amma sai ka samu can ƙarshen sa sai ka yanka da almakashi, shi kuma najasa ne? Shi ba najasa ba ne, amma da cilgo shi zaka yana da rai, to daidai wannan gurin jinin najasa ne. Shine abin da ake nufi. Yawa, shine shiga karata wa ma ubina min alhayy. Wata kalma ce, wata jumla ce takaitacciya, amma ta kunshe wasu abubuwa. Abin da aka nisantar da shi daga raye, awil mayyit ko matacce, min ma tahullu hayatu, daga wanda rayuwa take sauka a kansa. Daga rayuwa take sauka a kansa. Kalkarni kaman ƙaho, kaga ƙaho kenan, in aka ɗebo inda mai ƙahon zai ji zafi, to ya zama najasa. An gane? Yace me? Wal azmi da kuma ƙashi, wal zuhuri da farce, wal jildi da fata, najisun najasa ne.
والعظم.
Yanzu idan mutum yana da bajimi, ya ga bajimin ya girma kuma mai tan nama ta kama mutum, kuma bai zai niyyar sai da bajimin ba, sai dai kawai zama daidai cinye bajimin sai ya yanka. Kaga dai zai ji zafi ai ko? Daga sai ya zo ya ji ya warke, shi kuma wanda ya yanka din sai je gasa, to ai mushe shi.
Ai ba za ce ya yanka ne daga jikin eh. To za mu sake komawa kan wannan jumlar. Akwai kuma abin da idan an yanka dabba, idan an yanka dabba da sunan dabba, in yanka ta akai, to ba zai zama najasa ba kuma dai dabba ta yanka shi. Can aka ce awul mayyit, in ka je ka ɗebi wato fatar mushi, najasa ce, sai dai in an je ne an gane ai. Amma fatar rago da ƙashin rago da komai nasa yankakke, to shi kuma shi kenan najasa, ɗahiri ne. Shi a dabbar da ta halatta a yanka, tun daga raƙumi, raƙuma, shanu, tumakai, awakai, da ma duk abin da yake halatta a yanka shi ana yankawa. Abin da yake haramun a jikin dabbar da aka yanka abu ɗaya ne tal, jinin da yake zubowa a lokacin da aka yanka, abu jinin da ya biyo wuka, jinin da ya biyo wuka shine kadai najasa. Amma bayan jinin da ya biyo wuka, ko maye a ciki ba najasa ba ne, ko maye a ciki, sai dai kawai abin da ba a cin wannan zaka iya zubar da shi saboda ba na ci ba ne. Yawwa, an fahimci karatun ayi. Yawwa, saboda haka jini da aka samu a cikin dabba bayan an yanka, ya halatta aje a dafa shi ya koma ainihin wato hanta. Eh, a iya dafa jinin na bayan fa an yanka, ba wai a zo a tari jinin da yake biyo wuka ba, wannan kam najasa ne, ba amfani da shi. Amma bayan ya gama zuba an wanke, to abin da za a samu kuma cikin dabba din, wannan jini ya halatta kai dafa shi ya zama hanta ma, tunda dama ba a raba hanta da jini. Yawwa, an gane yayi. Yawwa, ka san mu a nan al'adar Hausa galibi ba a cika babbake raguna ko ƴan awaki ba, amma dai yanzu na ga wasu fara wayewa sai su babbake. Masu babbake ba su laifi ba, ya halatta ka cinye har fatar. Eh, har fatar. Ai ganda kenan ko? To ina gani karatun dai gashi kaman to, amma dai me kace?
ولبن الميتة.
Nonon matacce.
ومحرم
Da nonon abin da aka haramta cin sa.
كالخنزير.
Kaman nonon aladiya. Da nonon jaka.
والأتان.
Eh, jaka.
وبول الجلالة.
Da fitsarin dabba da take cin najasa. Malaman fasara a baya wasu na cewa wai fitsarin ungulu, ungulu ba ta fitsari. Jallala kawai duk dabba da take cin najasa, ko da ya halatta a ci naman ta, mun yi karatun nan a baya. Eh eh.
ورجيعها.
Da bayan gidan dabbar da take cin najasa. Kaga a can baya abin da muka karanta, dabbobin da na halal ne kuma kai kake kiwon su, ka san me ka ba su, kaga fitsarin su da bayan su ba najasa ba ne. To amma waɗannan jallala, malam zai yi bayani wai me jallala. Wa hiya kullu hayawanin yastamilu najasata, duk dabbar da take cin najasa ta zama jallala, ko kaza ce.
والبول.
Da fitsari da ba haya kuwa na ɗan adam, wannan mubtada ne.
والعدس. من الآدمي. نعم.
Da fitsari da ba haya na ɗan adam, in dai ba fadala ta annabawa ba, in dai ba annabawa ba, annabawa gaba ɗayansu da bawalinsu da bayan garinsu ba najasa ba ne.
غير.
Gaba ɗayan annabawa 124,000, ballantana kuma a ƙara wasu girma 313. To magana bawalin waɗancan na ƙasansu ma ba zama najasa ba. To ya 313? To yaya kuma a zuwa ɗebi guda biyar? Wai za ka zana minan nabiyina mithaqan wa minkum min nuhin wa Ibrahim Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. To a cikin su kuma zuwa ɗauki sayyidul wujudi. To shi yasa wanda zai zo yi muƙaranar bawali na janabin sayyidul wujudi ko makamanci haka, mahaukaci sunansa, bai san shari'a ba. Annabawa ma gaba ɗayan su bawalin su da bayan garin su ba najasa ba ne. Kaga ku annabawa ba su kai manzanni ba, dan za a fitar da manzanni ne daga cikin su. To balantana manzanni, ya daraja kuma manzanni ta kaga ta fita annabawa, saboda su annabawa ne, manzanni ne. To ya darajar kuma ulul azmi? Kaga su ma inda da abin da yafi bayan gari da bawali nan za a ce an ƙara musu daraja ma, nasu ba najasa ba ne. Na'am, an gane yayi ko tun da kan manzannin, tun da annabawa kaɗai aka faɗa. To ashe da akwai abin da yafi bawali da bayan gari najasa, za ce to na manzanni ba najasa ba ne. To can gaba kuma an samu ulul azmi, sai a ce su kuma da abin da yafi najasar najasa, To suna su ba najasa ba ne. To ballanta na kuma a tafi gurin babba. Shine lambar ƙarshe. Sai na Rasulullahi. To kaga mu karana mutum ya ce irin duk abin da ya gani hadisi ya nuna ai annabi ya zo da a'a alaga ta mala. Ka san bambancin ka da sauran annabawa ma tukuna? Ka san bambancin ka da manzanni, ka san bambancin ka da ulul azmi, ka san bambancin ka da shugaban halitta? Ba irin mutane ba ne. To su ba najasa ba ne, kuma an sha jinin annabi. Abdullahi dan Jubairu ya sha jinin annabi. Ya yi wa annabi kawai ce ka je ka sassafta jinin nan a inda yafi ya je ya shanye. Baraka Umma Aimana ta sha bawulin manzon Allah. To saboda haka a kiyaye wannan. Fadalatul anbiya'i. Wa min muharramul akal, haka nan ba haya da fitsari na abin da aka haramta cin sa. Da makaruhin sa, ba hayarsa da fitsarin sa najasa ce.
ومكروه كالسبع.
Kaman masu fiƙa a sama, sabu'i duk masu fiƙa a sama. Mun yi wannan karatu a baya, muka je duk dabbobin da ake ci na halar da ake yanka, za ga ba su da haƙora a sama a gaba, za ga duk wawulo ne da su a sama. Sai ce wa zi'ibi da kuma kura. Eh, zi'ibi an kira ta kura, an kira ta dila, amma dai zi'ibi din da kura muke fasarawa. An ya kula wa zi'ibu, suratu Yusuf ta kawo wannan.
والقيه.
Wal qaihu, wato sabon zubar jini, jini mai zuba na sabon rauni. Wasadidu da sirkani, sirkani wal qaihu wato ruwan ciwo ake nufi. Wasadidu da ruwan da yake haɗe da jini, jini da ruwa. Waddamul masfuhu da jinin ha da ha, ji malaman fiqh. Jinin biyo wuka shine ha da ha. Wayan an yanka rago zai dinga ha ha, yana kakari zai mutu, shine jamul masfuhu. Min al'adami, wannan jinin da yake zuba a sabon rauni ko sabon yanka na mutum ne au gairihi ko na wani mutum, najasa ne. Eh, wato can qaihu wato ruwan ciwo, wasajidu sirkani wanda yake haɗe da jini da ruwa, waddamul masfuhu da jini biyo wuka ko sabon rauni dai ala iyalin jinin da yake zuwa najasa ne. Wal qai'ul mutaghayyiru an halati ta'am, sai jini wanda ya jirkita daga halin abinci, ya riga ya fita daga saffar abinci, shi ma najasa ne. Wal muskiru kayan maye ma najasa ne, kal khamri kaman giya najasa ne. Wal mani, mani na ba annaba ba, eh zai koma can, domin su annabawa abin da ya fito daga kasan cibiyarsu, abin daga kasan cibiyarsu, abin daga cibiyarsu, abin da ya kasa, abin da ya zubo na annabawa nan ba a kiransa najasa. Kaga hammani zai shiga, hawwaji zai shiga, habbawali zai shiga, an gane? Yawa. To amma in ba na annabawa ba, waɗannan najasa ne. To yayi takasisin sa nan, ya ce wal maniyu, shi mani huwa min ar-rajuli wa huwa min ar-rajuli, shi na mutum namiji. Karatun yana da ɗan yawa gaskiya, ga lokacin mu ya riga yayi, za mu tashi akan wannan mani din. Mani najasa ne, wankewa ake.
Shi wannan walƙaibul mutaghayyir.
Ƙaiƙul mutagai, amai wanda ya jirkita. Yanzu mutum yana gama shan koko ko yana gama cin wani abinci sai ya ƙyale ya amai, yanzu yanzu ya sha, yanzu yanzu ya amai, ai ba wani canja ne. Kaga shi ba najasa ba ne, amma ya riga ya fara riɓewa, ya fara zama ba haya, to wannan shi najasa ne. Sai ne kace shine alqai'u, wato wal qai'ul mutaghayyir an halati ta'ab, da jini wanda yake ya jirkinta daga halin yanda yake na abinci. Eh, to wannan dai shine a takeice uwa. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana cikin wannan karatu na Khulasatu Nurul Yaqin da Iziya na wannan rana. Sai kuma gobe sai mu ci gaba da littafan da za su zo a gobe in Allah ya raya. A masu tambayan mu ko gyara ko shawara, lambar wayan mu dai ita ce 07036 23 27 21. Assalamu alaikum wa rahmatullah.